Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 1434, wanda yake yayi daidai kenan da watan nan na June yana da kwana 9, 2013. To malamin da ke tare da mu wannan rana shine dan uwana Malam Muhammad Al-Iklil Sa'id, wanda yake zai zo muna da zance na Shehu Ibrahim, wanda yake wancan sati ya karanto muna halaye na sufaye da ya rayuwar sufaye yake a duniya. To yau kuma zai ci gaba. Sai mu ce malam ya shirya, falatafaddal mashkura wa jazakallahu khaira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتحضري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، yan uwa masu saurare mu daidai wannan lokaci tare da iyayenmu da malumanmu maza da mata, muna muku sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam ta'ala wa barakatuh.
wa rahmatullahi Alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, a yau kuma kuna tare da ƙaramin almajirin nan na za'imul harakatin Tijaniya, Maulana Sheikh Alhaji Abdulwadud Najli Sheikh Harun Muhammad bin Umar Attijani radiyallahu anhuma. Muna tare da ku a cikin littafin nan na jagoranmu, jagora na duniya baki ɗaya, Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, littafi da ya wallafa yana da shekara 21, littafi wanda ya tattara ɗimbin alkhairai, abin da zai ma mutum amfani duniya da lahiransa baki ɗaya, mai suna Ruhul Adabi lima hawa min hikamin wa adabin. Mun kai muna zance kan baiti na 45 da baiti na 46, inda Maulana yake cewa labudda an tuqaddima ta'alluma fa kun li shir'atil ilahi muhkima. Yace babu makawa kai muridi ka yi ƙoƙari ka gabatar da neman ilimi kamin ka yi sufanci, ka yi ƙoƙari ka yi nemi ilimi na shari'a. In ka nemi ilimin nan kuma kar ka zamo mai keta shari'a, fa kun ka zamo muhkiman, mai kyautatawa li shari'atil ilahi, ga shari'an nan na Allah. Sai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce, fal ilmu, kaga ilimi, umri, na rantse da Ubangijin da ke ɗauke da rayuwa na, huwa imamul amali, shine shugaban aiki. Duk wani aiki da za ka yi, ilimi ne gaba. In ba ilimi, wannan aikin nan lalataccen aiki ne, kuma ba za ka ci amfanin wannan aiki ba. Kama ata, don ya nuna mana wanga zance fa ba shi yayi ba, hadisin Annabi ne ya narka shi ya mai da shi baiti haka. Ya ce kama ata an Taha khairur rusuli, kama yadda wannan zance ya zo daga Taha wanda yake fiyayyen manzannai. Alhamdulillah, mun yi sharhin wannan baiti, muka kawo, muka nuna cewa at-tasawuf hanya ne wanda yake na ilimi, ba yin tasawuf da jahilci. Sa'an nan ahalut tasawuf mutane ne waɗanda suke masu riko da kitab wa sunna, masu bin shari'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka kawo shaida da yabo da manyan maluma na duniya suka yi ma maluman tasawuf, da irin zance da suka yi akan tasawuf. Muka ce wannan zance namu yana jan gezan shi zuwa ga mutum biyu ne. Na farko, muridi wanda yake dan tarikar Tijaniya, wanda yake kasala a wurin neman ilimi, ya yi ƙoƙari ya hajiye kasalan nan, ya tashi ya je ya nemi ilimi, domin tasawuf hanya ne na ilimi. Sa'an nan na biyu, wanda bai san, bai fahimci menene tasawuf ba, Ko har ya kai wanda yake zantukoki da bai dace ba ga ilimi na tasawuf, yana ganin tasawuf shirme ne, tasawuf ba hanya ne na ƙwarai ba, masu tasawuf ba mutanen kirki ba ne, shi kuma muna zance da zai fahimtar da shi don bai sani ba ne. To gashi manyan malumma a duniya wanda duniya sun yarda da iliminsu, ya ji irin zantukoki da suka yi game da tasawuf, sai ya dawo rakiya. Farko muka fara da Imam Ahli Sunna, shine Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Na biyu muka yi zance, muka kawo zancen Imamu Malik rahimahullah. Na uku muka kawo zancen Imamu Shafi'i rahimahullah. Sa'an nan na huɗu muka kawo zancen Imamu Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah. Sa'an nan na biyar muka kawo zancen Hujjatul Islam Imamul Ghazali, shi ma zance da ya yi kan tasawuf mun kawo, muka nuna littafin kuma da za ka gani a ciki. Sa'an nan sai muka zo na shida, muka kawo zancen Sultanul Ulama Izu bin Abdussalam rahimahullah, shi ma muka kawo zance da ya yi a kan sufanci da sufaye, muka nuna littafin da za a ga wannan zance a ciki. Na bakwai muka kawo zancen Imamu Hujja Shehu na Shafi'iya a Sheikh Imamu Nawawi, muka kawo zancen shi da shi ma ya yi a kan sufaye da tasawuf, muka nuna littafi da za a gani a ciki. Sa'an nan na bakwai muka kawo zancen babban malami mufassir wanda yake Faharuddinin Razi, shi ma muka kawo zance da ya yi a kan tasawuf, kuma muka nuna littafin da za a ga zancen a ciki. Na tara muka kawo zancen Shekul Islam Imam Ahmad ibn Taimiyya rahmatullahi alaihi, shi ma muka nuna zance da ya yi, ya nuna cewa tasawuf ilimi ne mai kyau, sa'an nan sufaye mutanen kirki ne, da zance ɗan tukoki dai gwargwado da ya yi a kan tasawuf. Muka ce in ka duba littafinsa shi ma juzi'i na 10 cikin Majmu'u Fatawansa za ka ga zancen da ya yi. Sa'an nan wanda muka zo muka saya a kan zancensa lokaci ya ƙwace shi ne Imamu Shatibi rahimahullah, shi kuma muka nuna zance da ya yi a kan tasawuf da kuma sufaye. Alhamdulillah, muka ce littafinsa mai suna Al'itisam, littafin Imamu Shatibi, in ka da samu wannan littafi za ka ga zance da ya yi a kan tasawuf da sufanci. To alhamdulillah, za mu ci gaba. Na 11 a cikin gaggan maluma waɗanda suka yi zance a kan tasawuf, wannan babban malami sufi Imamu Suyuti rahimahullah. Kai ma ka san matsayin Imamu Suyuti a wurin ilimi ba kadan ba. Imamu Suyuti yana cewa inna tasawufa fi nafsihi ilmun sharifun wa anna madarahu ala ittiba'i sunna wa tarkil bid'i, wa alimtu aidan annahu kad kathura ad-dakhilu fihi min qaumin tashabbahu bi ahlihi wa laysu minhum فأدخلوا فيه ما ليس منه فأدى ذلك إلى إساءة الظن بالجميع. Imam Suyuti yana cewa lalle tabbas na tabbata cewa ka sani tasawuf zatin kansa, tasawuf wanga ilimi ne sharifun, ilimi mai daraja ne, wa anna madarahu, makewaya na wannan ilimi, abin da wannan ilimi yake tafiya a kai shine alattiba'i sunna, bin sunna, wa tarkil bida'i, da kuma barin bidi'o'i. Imamu Suyuti ya ce ilimin tasawuf abin da yake karantarwa kenan, abin da yake koyar da mutum kenan. Ya ce wa alimtu, amma fa na san cewa annahu kad kasura dakhilu fihi, cewa a cikin tasawuf akwai wanda yake shi shigege ne a cikin tasawuf. Min qaumin, wai a cikin tasawuf ya san cewa akwai wasu mutane tashabbahu bi ahlihi, sun kamanta kansu da ahlut tasawuf, walaisu minhum, amma ba su cikin ahlut tasawuf.
Fa adkhalu fihi ma laysa minhu. To wa'yanga mutane su ne suka shigar da abin da ba shi cikin tasawuf, suka shigar da shi a cikin tasawuf. Fa adda zalika ila isa'ati zanni bil jami. Sai wannan sababin abin da suka shigar da shi cikin tasawufin nan, sai wannan ya kai har ya ja wasu mutane zuwa ga muna na zato da ahlut tasawuf duka baki ɗaya. Kaga zance kenan na Imamu Suyuti. In ka nemi littafinsa mai suna Ta'ayidul Haqiqa, Ta'ayidul Haqiqatil Aliyya na Imam Suyuti, ka buɗe safaha 57, kaga wanga zance da yayi game da sufanci. Kaga ya ce wai wasu sun kamanta kansu da sufaye, sai suka shigar da wani abin da ba shi cikin sufanci, suka shigar da shi cikin sufanci, sai ya sa wasu suna muna na zato zuwa ga sufaye duka baki ɗaya. Me muke fahimta cikin wanga zancen shi? Kaga a shari'ance kuma ai ba daidai ba ne don wani ya shigar da abin da ba shi cikin tasawuf sai ka muna na zato zuwa ga ahalu tasawuf duka baki ɗaya. In kai haka ka nuna musuluncin kama da saura, domin Allah ya hane mu muna na zato. Abin da shari'a ke nema gare mu, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. To ka gani, ijtanibu kathiran min zanni inna ba'da zanni ithmun. Ashe bai kamata ka muna na zato zuwa ga ahlut tasawuf kana condemn tasawuf duka baki ɗaya ba. A'a, ahlut tasawuf mutanen kirki ne, tasawufanci kuma hanya ne wanda yake zai kai ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma su ne masu riko da kitab wa sunna. Wannan shine zance na Imam Suyuti cikin littafinsa Ta'yidul Haqiqatil Aliyya, safaha 57. Na 12 sai mu zo kan Ibn Khaldun rahimahullahu ta'ala. Ibn Khaldun ya fada a cikin game da ilimin tasawuf, yana cewa hazal ilmu min al-ulum shar'iyya al-haditha fil milla. Wannan ilimi na tasawuf yana daga cikin ilmayya na shari'a, ilimi ne na shari'a alhadisa wanda yake fararren ilimi ne fil milla a cikin wannan addini na musulunci. Bayan ya ce wannan ilimi ne daga cikin shari'a kuma fararre ne, sai ce wa asuluhu, amma asalin tasawuf, anna tariqata ha'ula'il qaumi, shine hanya na wanga mutane sufaye, lam tazal inda salafil umma wa kibariha min as-sahaba wat tabi'in wa man ba'dahum tariqal haqqi wal hidaya. Yace asalin wanga hanya na sufaye lam tazal, ai ta tabbata, ji maluman nahu, wai lam nafiyu, tazal kuma nafiyu, wa nafiyu nafi isbatun. Kaga yana tabbatar muna wai tabbas hakika ya tabbata cewa hanya na sufaye tun salaful umma, magabata na wannan al'umma, wa kibariha, da manya-manya a cikin al'umman annabi, mina sahaba, na daga sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu, wanga ilimin tasawuf yana cikinsu, kuma ya tabbata tariqal haqqi, hanya ne na gaskiya, wal hidaya, hanya ne kuma na shiriya. Ibn Khaldun ya ci gaba da cewa wa asluha al-uqufu ala al-ibadati wal inqita'i ila Allah ta'ala. Asalin tasawuf shine ka tabbata akan bautan Allah, ka yanke gabarin sha'awan duniya, ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wal i'radi an zukhrufid dunya wa zinatiha, kuma ka bijire gabarin sha'awan duniya da kawace-kawacen duniya duka baki ɗaya. Ya ce wa zuhudu fi ma yuqbilu alaihi al-jumhur, ka yi gudun duniya a cikin abin da tattaran mutane suke huskantarsa, min lazzatin, na daga jin daɗi, wa malin, dukiya, wa jahin, da neman alfarma, wal infirad anil khalqi, ka kadaita gabarin halitta, fil khalwa, a cikin kadaituwanka, lil ibada, zuwa wurin ibada, ka kadaita kana bautan Allahnka. Wa kana zalika aman fi sahaba was salaf. Imam Ibn Khaldun ya ce wannan ya kasance Haɗaɗɗen abu ne a cikin sahabbai da kuma magabata na ƙwarai. Falamma fasha al-iqbalu ala dunya fil qarni ath-thani wa ma ba'dahu, a yayin da huskantan duniya ya zamo ya yadu a karni na biyu da karni da ya zo bayan shi, ya zama mutane kowa ya karkata zuwa ga bin sha'awan duniya. Wa janahan nasu ila mukhalatati duniya, mutane suka karkata zuwa ga cudanya da sha'awan duniya. Ikhtassa al-muqbiluna ala al-ibada bismi sufiyya. Wai a lokacin ne sai waɗanda suka zamo suka huskanci bautan Allah suka sa wa gaba, she suka keɓanta kansu da suna as-sufiyya. Wanga shine zance na Ibn Khaldun. Ka nemi littafinsa Muqaddimatu Ibn Khaldun, ka duba safaha 328, zance kenan da ya yi a kan sufaye. Yana yiwuwa wani ya ce, ai kaga ya ce shine tasawuf, shine ka kadaita kanka, mana gabarin yawon duniya, wani jin daɗin duniya, dukiya, wani alfarma da menene, ka kadaita wurin ibada. Eh, haka ne dan uwana, kai ma ka san ainihin wannan zamani ahalut tasawuf irin halin da suke cikin nan hali kenan da ya dace da zamaninsu, tasawuf da ya dace da zamaninsu kenan. Amma zamanin ga namu, ka zauna ka ce kai sufi ne, kana tasawuf, she ka zauna daki haka kawai, ba ka fita ka je ne ka cudanyi mutane, ba ka zuwa neman halalinka, wa zai ciyar maka da iyali? Ka ce a'a, kai ba ruwanka da neman dukiya, ba ruwanka da kaza. A'a, wannan da yawa mutane da yawa sun yi ma abin da ake ce ma zuhudu mummunan fahimta. Ba zuhudu ne mutum a gane shi kullum cikin yagaggun riguna, kullum gashi nan tare da suma, bai wanka, bai gyara gashin shi, ko kuma gashi nan, gashi nan, gashi nan, a gan shi cikin wani hali da bai dace ba, a ga takalmin shi duka ya canye, ba shi ne zuhudu ba. Kuma sai ana gani in an ga mutum, bi ma'ana yana daga cikin malami ne ko yana cikin tasawuf, aka gan shi yana cin abinci mai kyau, yana sa riga mai kyau, yana hawan mota mai kyau, sai kaga ana cewa, ah, to wannan kuma ba su suka ce su ne malamai ba, su suka ce su ne tasawuf, to yaya kuma yake jin daɗi? Ga duba gidan shi, duba motan shi, duba kaza. A'a, dan uwana, kayi mummunan fahimta zuwa ga zuhudu. Ba shi ake ce ma zuhudu ba. Shi yasa wani malami yana cewa, "Hassin thiyabaka mastata'ta fa innahu zainur rijali bihi tu'azzu wa tukramu." Yace ka kyautata tufafinka, ka samu riga mai kyau ka sa gwargwadon ikonka, domin da tufafin nan ake girmama mutum, da shi kuma ake kaskanta mutum. Za a yi wani taro, aka gayyace ka, ko misali ka ce kai ne malami na al'umma, kai ne mai bin tafarkin Annabi, ba ka shiri, kullum riganka dauda yagaggu. Aka yi taro, taron da yake ya hada musulmai da kahurai baki ɗaya. Aka kira manya-manyan ainihin malumma na Kirista, suka zo aka hadu, kuma aka kira mu malumma na musulmai. She a gan malumma na musulmai ga sunan rigunansu dauda, ga sunan jikinsu duka basa. Don Allah, wa zai yi sha'awar musulunci ma ya shiga musulunci? Sai a ce musulunci ma addini ne na dauda. To ka gani, in kuma ka ce a'a, abin da ake ce ma zuhudu, kai dai har wa yau shine mutum ba ka sa riga mai kyau, ba ka kwana wuri mai kyau. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya kan shammata Annabi ke kwana. Ya taba kwana har duka ya shammata ya yi maki jikinsa. Sayyidina Umar ya ce, ya zo yana kuka, yana ce, "Ya Rasulallah, ga sarakuna na kafurai, duba jin daɗi da suke ji, duba kan gadaje na zinariya suke kwanciya, kujeran zinariya. Amma kai da kai, mu da kai da shugaban waɗanda ke kan gaskiya, duba yanda ka kwanta kan shammata har yayi layi jikinka." Sai Annabi ya ce, "Mali walid duniya, Ma ana fi dunya illa karakibin istazalla tahta shajaratin summa raha wa tarakaha. Yace ya Umar, ni me zan yi da duniya? Ai masayina cikin duniya kamar mahayi ne da yana tafiya zai wuce ya gaji, sai ya ga wani bishiya inuwa, ya zo ya sauka kara kuma ya sha inuwa, in ya kare ai zai karasa tafiya. To Annabi sallallahu haka Annabi yake. Sa'an nan ya cikin tarihin Annabi kana karantawa, Annabi yana faci rigan shi. To don Allah, yau da mu yan tasawufu da wanda ba su tasawufu, wane ne ke yadda, wani malami ne yake yadda ya sa riga, rigan nan ya yage ya patch, ya samo wani ainihin kyalle daban ya sa ya facin shi? Ba mu yadda mu yi. To ka gani, ashe sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe fahimtanka da zuhudu ka ya sha bamban da abin da ake nufi da zuhudu. Sai malamin nan ya ci gaba da cewa wai farathisu thawbika la yaziduka rif'atan inda ilahi wa anta abdun mujrimu. Ka sa riga ya gaggu, ka bar jikinka da Dauda, la yaziduka rif'atan, bai kara maka wani ɗaukaka, inda ilahi, a gun Allah, wa anta abdun mujrimu, alhalin ga ka kai bawa ne mai tabka danya, kana aikata swabo. Duk sabon da kake yin nan, sai ka ta sa riyagaggun tufa kana ganin wa shine zuhudu, bai kara maka komai wurin Allah. Haka wajadidu thawbika la yadurruka ba'da ma takhsha ilaha wa tattaki ma yahrum. Haka ka sa sabon riga, ka hau sabon mota, kana da sabon gida, kana da kaza, kana jin daɗi, ya ce la yadurruka, ba ya cutar da kai ba. Ba'ada ma takshal ila, bayan kana tsoron Allah, sa'an nan wa tattaki ma ya harum, kana kuma kiyaye kanka ga barin abin da yake haramun ne baka aikatawa. Wannan shine zuhudu, imtisalul awamir wajtinabun nawahi, amma bayan da wasu suke fahimci ba. Na 13, Imam Hafiz Az-Zahabi rahimahullah. Imamu Zahabi shi kuma in ka duba littafin shi Tazkiratul Huffaz, ya tattara zantukoki na manyan maluma waɗanda suke hafizai ne na hadisi. Hafiz fa sai wanda ya haddace hadisi 100,000 ya san ingancinsu kuma. To, ka san wannan dai malami ya kai matuka wurin ilimi, to akwai sufaye cikin huffaz. Ka ji abin da Imamu Zahabi yake fada, yana cewa a ciki ya kawo tarjuman Imamu Alhafiz Az-Zahid, yana cewa Al'imam Alhafiz Shehul Haram Abu Sa'id Ahmad bin Muhammad Zayad As-Sufi. Da ya kawo sunan wannan malami, kaga ya ce hafizi ne kuma Az-Zahid, mai gudun duniya ne. Ya ƙarshe ce maka as-sufi, wannan malami sufi ne, sahibu tasanif, yana da littattafai da yawa da ya wallafa. Wa kana thiqatan, ya kasance thiqa ne, arifan abidan rabbaniyan kabir al-qadri ba'id as-siti. Kaji irin jinjina da yawan wanga malami, thiqa ne, gashi kuma masanin Allah ne, arifi ne, kuma mai yawan bautan Allah ne, wanda ya mai da lamarin shi zuwa ga Ubangiji, darajar shi ya ɗaukaka. Kaga abin da Imamu Zahabi ya faɗa ga wannan sufi. Ashe inda sufaye mutanen banza ne ko kuma jahilai ne, da wa'yanga malumma na duniya ba za su yi masu shaida ba. Shi yasa dan uwana, ka san kaman tasawuf hanya ne na ilimi, ka tashi ka nemi ilimi. Kai kuma da kake inkarin tasawuf, ka san kaman tasawuf hanya ne na malumma sufaye, malumma ne masu riko da addini. In ka karanta kuma cikin Tazkiratul Huffaz har wa yau na Imamu Zahabi, juzu'i na 3, kaga yana zance akan wannan malami, yana cewa Muhammad bin Dawud bin Sulaiman Al-Hafiz, shi kuma ya ce Az-Zahid, mai gudun duniya ne, Al-Hujja, Sheikhu Sufiya. Ka ji jinjinan da ya ma wannan malami, alhalin malamin sufi ne. A ƙarshen littafinsa sai ka ji yana cewa lazimtu shaykh al-imam al-muhaddisa mufidan lil jama'a Abal Husain Ali bin Mas'ud bin Nafis al-Musali wa sami'tu minhu jumlatan. Kaga malumma da ya karatu, ya yi karatu wuri wan, ya yi karatu wuri wan, ya yi karatu wuri wan, amma da ya kai kan wannan malam shi ce lazimtu shekh, na lizimci wanga shehu. Kaga ashe da ya samu wanga shehu sufi, sai ya ga kamar last stop shi kenan, inda ya kamata ya saya kenan, don ya kai a wurin malami wanda yake cikakke sufi. Ya ce na lizimci shehu imamu muhaddis mai amfanar da jama'a Abul Hussein Aliyu dan Mas'ud dan Nafis al-Musali, kuma na ji jumloli karatuttuka da yawa a gunsa. Wa kana dayyinan, ya kasance mai riko ne da addini, mutasawwifan, mai sufanci ne, muta'affifan, mai kamun kai ne. Yace qara'a mala Yusuf, ya karanta littattafai wanda ba iya sifatawa kasrata wurin yawa, wa hasala usulan kathira, haka ya samu ilimi na asali wanda yake mai yawa. Kaga abin da Imamu Zahabi ya fada ga ba'adin sufaye. Sa'an nan idan muka fita wurin a gurguje, sai mu zo zuwa ga Imam Alhafiz Ibn Kathir rahimahullah. Imamu Ibn Kasir, kowa ya san wannan malami mufassir ne mai girma. Shi kuma wannan shugaba Ibn Kathir ya yi zance game da shehunai na sufaye a cikin littafin shi mai suna Albidaya wa Nihaya. Idan ka samu littafin shi Albidaya wa Nihaya, sai ka duba juzu'i na 11, ya yi zantukoki da yawa, amma wanda za mu kawo shine ka duba juzu'i na 11, safaha 180, yana cewa Muhammad bin Ismail al-ma'aruf bi khairin nasaj Abul Hussein as-Sufi min kibaril mashayikh zawil ahwali saliha wal karamat al mashhura. Da ya kawo Muhammad bin Ismail, sai yake zance na ce sufi ne, min kibaril masha, yana daga cikin manya-manyan shehunnai, zawil ahwali. Malami fa, har ya nuna dan shi malami, ya ce wannan malami ne. Ya kamata ka san kamar lalle wannan da aka nuna ya kai matuka wurin ilimi, don yana da wuya ƙwarai. To she kai almajiri wanda baka kama kafan wanga malami ba, sai ka zo ka ce wancan da aka yi ma shaidan nan ai ba gaskiya ba ne, ai ba za a yi aiki da zancenka ba. An san kana hasadan shi ne ko kuma a'a ba ka da lafiya. To Ibn Kafir har wa yau da ya bi wanga malami sai ce zawil ahwali saliha, yana daga cikin manyan shehunnai masu halaye na ƙwarai, wal karamatil mashuhura, masu karamomi da kowa ya sani, ya yi shuhura, an san su da karamomi. In ka duba har wa yau cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, juz'i na 11, safa 113, ya sawaita zance akan shugaba na sufaye Imamu Junaid. Ya yi zantukoki da yawa akan Imamu Junaid, yana nuna matsayinsa a wurin ilimi. Shi yasa in ka duba za ka gani, saboda yawan shi ba za mu kawo ba. Ka duba juz'i kuma na 13, Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, safaha 93, 93, yana cewa minhum, yana daga cikin manyan shehunai a Shehu Shihabuddin As-Suhrawardi. Shihabuddin Suhrawardi yana daga cikin min kibari salihin, yana cikin manya-manyan mutanen kirki, wa sadatul muslimin, shugabanni na musulmai, wa shaykhu sufiya, shi ma shehu ne na sufaye, bi Baghdad, a Baghdad. Kanat fihi muru'a, wai yana da mutunci ƙwarai, wa ighasatul malhuf, sa'annan yana taimakon wanda aka zalunci, wa amrun bil ma'ruf, yana horo da aikin kirki, wa nahyun anil munkar, yana hani ga barin munkar abin ki. Kaga shaidan da yayi ma sufaye cewa su masu ilimi ne kuma suna kan hanya na ƙwarai. Inda ba su kan hanya na ƙwarai, da ya yi zance a kai, da ma ba zai kawo zancensu ba. A ƙarshe rayuwa na wannan malami Ibnu Kathir, Dakhala al-imam al-jalil fi saff as-sufiyya. Shi kuma wannan malami ƙarshen rayuwan shi sai ya ga kai, ilimin shi nan da inda ya kai a wurin ilimi, bari shi ma ya kama sufanci, shine hanya na gaskiya da zai sada shi zuwa ga Allah. Sai wannan malami ya sa kanshi a cikin sufaye, wa akhadha tariqata shazaliya. Imamu Ibn Kathir ya karɓi tarikan Shaziliya a wurin shehu mai suna Najmuddin al-Asfihani, ya karɓi tarikan Shazaliya a hannunsa. Ka duba cikin littafi mai suna Nuqatul Haiman na Salihu Safdi, ka ga wanga zance a ciki. Imamu Ibnu Kasir ƙarshen rayuwar shi shan da ya karɓi tarika Shaziliya, shi ma ya zamo sufi. Sa'an nan na 15, Ibnu Qayyimul Jawziya, kai ma ka san shi matsayin shi a wurin ilimi, rahimahullah. Shi ma ka ji abin da yake faɗa game da sufaye cikin littafin shi mai suna Madarijus Salikin. Madarijus Salikina, ka duba juzi'i na 1, safha 135, yana cewa annahum ai as-sufiya, ka sani cewa sun sufaye kanu a jalla min haza, lamarin su fa ya buwa fiye ga yadda ka sani. Wa himamuhum a'la wa ashraf, himmansu ya ɗaukaka fiye ga yadda ka sani. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ci gaba da cewa inna ma hum ha'imuna ala iktisabil hikma wal ma'rifa wa taharatil qulubi wa zakatin nufus wa tasihil mu'amala. Wai damuwar sufaye shine su tashi su nemi hikima, ma'ana ilimi da ma'arifa, sanin Allah, da salkake zuciya da kyautata mu'amalansu da mutane. Kai ma ka san ko ba ko ina ba, nan garin manyan maluma da aka yi sufaye ne, sababiyansu aka shiga musulunci da yawa. Yanzu ma gashi shiga musulunci ya yi rauni. Tabi'ansu na ƙwarai shi ke sa a shiga musulunci, ba yawan wa'azi ba. Da'iman kullum ina cewa alhamdulillah muka yi mun tafiya da jikan Shehu Ibrahim, Imamu Hassan Cisse, muka je South Africa da shi. Wallahi muna sauka a airport daga Johannesburg, da saukanmu kawai aka zo tarbo, saukan shi cikin jirgi ke da wuya, kami ya taka ya je ya shiga motan da zai shiga ya kai mu masauki, mutanen da suka musulunta wurin nan sun fi a ƙirga. Bai yi wa'azi ba, bai kome, kawai kallon shi kawai da suka gani, su kawai suka sa abin da suka gani suka musulunta. Sufaye kenan. Wa ya taba yin wannan ba sufi ba? Sai dai kai ta yawan wa'azi kai zufa, ƙarshe ma ba wanda ya musulunta. Ka bar halinka na ƙwarai ya musuluntar da kahurai. In ka zo cikin littafin Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Madarijus Salikina, bayan ka bar safa na 135, sai ka komo juzu'i na 2, safa 357, kaji yana cewa at-tasawuf zawiyatun min zawaya sulukil haqiqi. Tasawuf zawiya ce daga zawiyoyi waɗanda yake na suluki na gaskiya, bi ma'ana sanin Allah na gaskiya, wa tazkiyatin nafsi, da salkake zuciya, wa tahzibiha, ka gyara zuciyanka, litasta'idda li sayriha ila suhbatir rafiqil a'la, saboda ka zuciyan nan ka mata tanadi yadda za a yi ta hadu da Ubangiji tana nan lafiya lau, tana kalbun salim. Wannan abin da Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya fada a cikin littafin shi mai suna Madarijus Salikina kenan. Don Allah in ana ba da masadirin ga, don uwana ka yi ƙoƙari ka duba, kar ka bari ainihin kiyayya ya sa ka yin adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In an ba da masadir, je kan ɗauki littafin ka duba, in baka gani ba sai ka zo ka ce kai, zance da aka yi fa ni na duba ban gani ba, ƙarya ne. Wayan ga malami maluma gagga a duniya, suwa kuma suka saura a bayansu? Duk wanda zai zo wani zance ilimi bayansu yake. Sa'an nan na 16, sai mu zo kan arifin billah a Sheikh Abu Yazidul Bastami. Abu Yazidul Bastami Rahimahullahu ta'ala, shi ma yana cewa law nazartum ila rajulin utiya min al-karamati hatta yartaqiya fil hawa fala taktaru bihi hatta tanzuru kayfa tajidunahu inda al-amri wan nahyi wa hifz al-hudud wa ada'i shari'a. Abu Yazid al-Bastami yake cewa sufi, ka ji abin da sufa yake fada game da ilimin su in baka sani ba. Wai da ce za ku ga mutum an ba shi karamomi har ya kai yana tashi sama cikin iska yana shawagi, kar ku rudu da wannan karama, hatta tanzuru, har sai kun duba ku ga kaifa tajiduna, yaya za ku same shi wurin horo da aikin kirki, wannan hayu da hani gabarin abin ki, wa hifzul hudud, da kiyaye iyakoki na shari'a, wa ada'i shari'a, da kuma yi idar da shari'a yanda ya kamata. Wai nan shi inda ake gane sufi na ƙwarai kenan. Sa'an nan na 17 sai mu zo Sultanul Auliya wal Arifin Saidi Abdul Qadir Jelani rahimahullah, shi ma yana cewa kullu hakikatin la tashhadu laha shari'a hiya zandaka. Duk wani hakika da wani zai zo maka, wani zance na sufanci wanda shari'a ba ta yi masa shaida ba, ba same ta kitaba wa sunna ba, zandaka, ya ce wannan zancen banza ne. Ya ce tur ilal haƙƙi azza wa jalla bi janahil kitabi wa sunna. Abinda ake so bawa ka tashi zuwa ga Allah madaukakin sarki da kafadu biyu, kafada na farko kitab, kafada na biyu sunna. Wai da wanga kafadu zaka tashi zuwa ga Allah. Yace udkhul alaihi wa yaduka fi yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka shiga wurin Allah, ka shiga zatin Allah, alhalin hannunka na cikin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mai koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan da shi ake saduwa da Allah. Yace tarkul ibadatil mafruda zandaka, mutum ya bar ibadu da aka wajibta masa zandaka, wannan kafirci ne. Wartikabul mahzurat, mutum ya je yana aikata ababen da shari'a ya haramta, ma'asiya, sabon Allah ne. Ka duba Fatuhur Rabbani safha 169. Haka kuma har wa yau Shehu Abdulkadir Jelani yana cewa kullu batinin khalafa zahiran fa huwa batilun. Duk wani batini da ya saba ma zahiri batilun, wannan banza ne, ba daidai ba ne. Sa'an nan sai mu zo kan Maulana wa Sayyidina Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ahmad Tijani, kai da kake da'awan kai muridinsa ne, almajirinsa ne, ka ji ya kasance Shehu Ahmad Tijani ya ishe ka kasancewan shi da kulawan shi wurin ilimi. Kar a manta muna zance kan baiti Shehu Ibrahim ya ce labudda an tuqaddima ta'alluma fa kulli shir'atil ilahi muhkima. Saboda kulawan shi wurin ilimi ya haddace Alkur'ani yana dan shekara 7. Bayan shi ya dukufa cikin neman ilimi, ilimin usuliya da ilimin furu'iya duka. Shehu Tijani kamin ya kai shekara 21 sai ka ce masa Ustazul Akbar. Duk wani fanni da ka sani Shehu Tijani ya karance shi. Sahihi Buhari duka ya haddace. Ya kai shekara 21 Shehu Tijani yana ba da fatawa, yana karantarwa. Har ya kai yana daga cikin fatawan shi wata rana Shehu Tijani ya wani fatawa da ya, fatawan da ya gagari malumma duka, shi da Shehu Tijani ya warware. Wani bawan Allah ya shigo masallaci da ya yi na sallah ya kare, sai ya fita ya bar burgaminsa da kuɗi da yawa a ciki. Sai wani bawan Allah kuma ya shigo, sai shi ya gani ya ɗauki wannan kuɗi ya ajiye. Shi wannan mai kuɗi hankalin shi ya tashi da bai ga kuɗin shi bai waiwayo, ya zo yana tambaya, don Allah kuɗi na kaza kaza, hankalin shi ya tashi. She wannan bawan Allah da ya ga kuɗin, she ya kira shi, bawan Allah zo. Da ya zo, me kake cewa? Ya ce kuɗi na ya bace. Sai ya ce su ke ga? Sai ya ce eh. Ya ce to ƙirga ya kai. Da ya ƙirga ya ce ya kai. Saboda jin daɗi ya ce wallahi kai dan aljanna ne, in kai ba da aljanna ba ne matana ta saku. Saboda murnan yadda wannan bawan Allah ya yi masa, ya ba shi kuɗin shi. Sai mutane ana ce a matarka ta saku, yaya kai kasan dan aljanna, yaya kai kasan dan aljanna? Hankalin shi ya tashi, aka je maluma, wani ya ce a matanka ta saku, wani ya ce matanka ta saku. Ya ce kai ni dai fa ban yadda ba, sai dai mu je wurin Shehu Tijani. Aka je wurin Shehu Tijani, Aka koro mishi ga abin da ya gudana, ya ce kai, kana tare da matanka, matanka bata saku ba, ka je ka riƙe matanka. Sai mutane ana kuruwa, yaya malumma irin fatawan da suka yi, Shehu Tijani ya yi fatawa da ya saba ma nasu. Ƙarshe dai zance ya zo gidan sarki. Sarki ya ce a kira Shehu Tijani, aka kira shi, ga malumma, ya ce kowane fatawa kuka yi, gashi gashi gashi, me hujjan ku? Shine hujjan shine ya aka yi san dan aljanna har yake rantsuwa shi dan aljanna ne. Sai Shehu Tijani ya ce a a. Aka ce kai kuma me hujjanka? Sai ce hujja na Alkur'ani, ai Allah ya sa wannan bawan Allah aljanna. Menene hujjanka? Sai ya ce Allah na cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Sai ce bawan Allah, ya tambayi bawan Allah da ya sinti kuɗi, kuɗin ga da ka sinta ka maidar da shi ka ba mai abu baka so. Ya ce ina yanzu haka talauci nake fama da shi. Sai ce to kaji, ya ji tsoron sayuwan shi gaba ga zatin Allah, ya sa ya maida kuɗin nan ya bashi. Ashe fa innal jannata hiyal ma'awa. Sheku Tijani, ka ji matsayin shi a wurin ilimi. A ƙarshe don ya gaya ma duniya adalci, sai yana cewa iza sami'tum anni shay'an faziduhu bi mizani shar'i, fama wafaka fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. In kuka ji wani zance aka ce ni Ahmad Tijani na fada, ku auna shi da ma'auni na shari'a. In ya dace ku yi aiki da shi, in bai dace da Alkur'ani da hadisi ba ku yar, ku ajiye shi, ba ni na fada ba. Shehu Tijani, Shehu Ibrahim khalifansa yana fada cikin littafi mai suna Albunyanul Albayan wa Tabyin an Tijaniya wa Tijaniyin, ya ce inna Shaykh Tijani radiyallahu anhu alzama atba'ahu ta'alluma wa tabahhura fil ilmi mastata'u ila zalika sabila. Wai lalle ne Shehu Tijani ya wajibta ma mabiyansa kenan neman ilimi, kuma a shiga cikin ilimi kowane fanni ne a kware a ciki gwargwadon iko. Wai li'annal wazna bi mizani shar'i wa raddal umuri ila Allah wa rasuli amalu la ta'atta illa min muta'allimi. Domin a auna zance da ma'auni na shari'a, lamari ya zo a mai da shi zuwa ga Allah da manzon Allah, wanga bai yiwuwa sai wanda yake almajiri ne mai karatu. Shi yasa ya ce fattijaniya bina'an ala zalika tariqatu ilmin wa hikma. Akan haka tarikar Tijaniya tarika ne na ilimi, tarika ne na hikima. Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa wa inna man ittaba ash-shaykh Tijani summa irtakaba bid'atan dalalatan fama jana illa ala nafsi. Akan haka duk wanda yake yana bin Shehu Tijani amma yana aikata abin da yake bid'a wanda take dalala, fama jana, ba kowa laifin da yayi fa ba kan kowa yake ba, sai dai ala nafsihi, wa kansa ne. Wa amma Shehu Tijani faqad bara'at zimmatu bi hadha al-i'lan at-tarikhi. Amma Shehu Tijani ya riga ya kuɓutar da kanshi ga barin wannan, tunda ya ce a auna zancen shi da ma'auni na shari'a. Sai shi kuma Shehul Islam Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, shi ma saboda ya nuna maka cewa tasawuf a tashi a nemi ilimi ne, hanya ne na ilimi, sai yake cewa cikin wannan baiti da muke fasar sharhinsa, fal ilmu umri huwa imamul amal. Ce kaga ilimi, na rasa da sarkin da ke ɗauke da rayuwa na, shine shugaban aiki. Shi kuma yana ɗan matashinsa, yaro ƙarami, ya haddace Alkur'ani, ya wallafa littattafai. Wannan littafi Ruhul Adab yana da shekara 20 da ya wallafa. Yau ni da kai yaran shekara 21 me suka sani? Ya bayan wannan kuma ya kusa a cikin dukkan wani fannoni na ilimi, Shehu Ibrahim ya karance shi har ya kware ciki duka, kuma a gaban babansa, bai je wurin wani malami ba, gaban babansa. To ka duba ma littattafansa, ka doki diwanin Shehu ka duba, ka san kaman Shehu malami ne. Baiti ɗaya ma ba wanda ya sai zana shi wanda yake malami. Ka ji irin baitoci da Shehu Ibrahim ya yi. Shi yasa wani makiyinsa a Najeriya da ya karɓi diwani ya duba, ya duba farko har ƙarshe, ya ce kai jama'a, Iro ko ba waliyi ba ne malami na. Eh, wa Shehu Ibrahim ko da ba waliyi ba ne dai malami ne. Kaga ashe tasawuf hanya ne na ilimi. Ya kai yana fada cikin diwani don ka san duk wani fanni ya san shi. Yana yabon Annabi, yana sarrafawa, yana sarrafa shi cikin fannoni. Yace huwal fa'ilul marfu'u bid-dammi na'iban anil hadratil aliya'i wa huwa jadiru wa kad tamma fi'lul Mustafa wa huwa nasikhun nabiyyun li kulli al-anbiya'i safiru tara kulla maf'uli bi fi'li Muhammadin wa hali wa tamyizi ilayhi yushiru Udifu ilaihi kulla na'atin muwakkidan zimami wa atfi wal aminu mujiru. Sai ya zo wurin ilimi kuma na mustalahul hadis, ya ce wa hubbi sahihun thabitun mutawatirun kafautu abi qasahu wa huwa jadiru. Ya zo yana wurin ilimin arud, ya ce wa baharun basitun kamil lumaddi wafirun wa kauniya iyahu alaihi yasiru. Yana gwada maka duk wani fanni ya san shi, kuma kai ma ka yi ƙoƙari. A ƙarshe bai maka rowa ba, don ya nuna maka kai muridi ilimi ya kamata ka nema, sai ya yi littafi musamman, sunan littafin Tabsiratul Anami fi annal ilma huwa Imam. Zai ganar da talikai cewa ilimi shine shugaban komi. Haka ya yi littafi Alhujjatul Baliga fi kauni iza'atul Qur'anil Karim fi radio sa'iga, lokacin da ake kururuwa bai yiwuwa a yi karatun Qur'ani cikin rediyo, gashi nan Shehu Ibrahim ya wallafa littafi da hujjoji akan haka. Sa'an nan ga Sabilu Salam fi ibqa'il maqam. Ana rabita aka zauna ana ganin makamu Ibrahim ana so a cire shi inda yake a sake mishi wuri, aka yi ta maganganu dai, sai aka ce a to kai Shehul Islam kai me kace? Da ya karɓi warka kawai ya rubuta, ya yi littafi ɗaya, ce Sabilu Salam, hanyar zaman lafiya, fi ibqa'il maqam, yana cikin abar makamu Ibrahim inda yake. Wannan littafi yana tare da mu, kana so kaga karyan mu ka zo mun baka.
Kenan ba don Shehu Ibrahim ba da an gusar da
Da an gusar da shi. Shi yasa duniya kowa ya tabbatar da ilimin Shehu. To duba littafin shingama Tuhfatul Atfal fi Haqa'iqil Af'al, don ya nuna maka ilimi. A Senegal ana karatun sarfu da littafin wani malami, ana na sai malamin Allah ya jarabce shi da inkarin Shehu Tijani. Shehu Ibrahim ya ce kai, ina halifan Shehu Tijani, ana amfani da littafin makiyin Shehu Tijani. Ya shiga daki da safe, kafin 12 na rana ya fito da littafi musamman cikin sarf. Kuma ga abiyat kana karantawa da daɗi kuma saukin fahimta saboda wilaya. Ni dai kullum na cewa ban ga littafin sarfu da almajiri za ka ɗauki ka fahimci sarfu da ya kai wannan littafi ba. Yana ce alhamdulillahi allazi tasarrafa fi fi'lihi wa jalla man qad istafa Muhammadan min madin aw mustaqbalin habibahu zal khulqi wal amru ali alayhi ma ta'aqaba sukun lil harakati khair ma yakunu min salawati rabbih alayhi. Yazo yana nuna mana asali na fi'ili duka, ya ce 19 ne. Abniyatul af'ali imma fa'ala bil fathi aw fa'ila summa fa'ula, af'ala fa'ala bishaddi fa'ala wa fa'ala ifta'ala summa fa'ala if'ala ba'du wa kaza tafa'ala ma'a tafa'ala kaza tafa'alala wastaf'ala waf'ala if'awwala waf'ala if'alala if'alalla. Yana gwada maka asali na fi'ili. Ƙarshe dai ya zo wurin mudari'i ya gwada maka yadda za ka yi masdari, yana gwada maka in ka zo wurin sago gairu sulasi huwa al-khumasi aw ruba'i aw sudasi harfun yalihi akhirul mustaqbali min hazihi bi kasratin kad yanjali illa allazi yubda bi mutawa'a yuftahu ridfuhu qadal mudari'a. Ƙarshe ya zo wurin masdar ya ce ammal masadiru fa wazn af'ala atalahu al-if'alu summa fa'ala atalahu at-taf'ilu summa taf'ila lifa'ala al-fi'alu wal mufa'ala lifa'ala al-fi'lalu summa al-fa'alala ka nahwi zilzali wa nahwi zalzala wa in takun bada'atahu bit-ta'i fa dumma ma yarba'u fil bina'i wa in takun bada'atahu bil alif fa mudda ma qabla al-ahir wa arifi inna alladhi thallasa fil hurufi yuftahu ridfuhu kazal mudari. Shehu Ibrahim yana gwada maka littafin sarf wanga duka jahili ya yi wannan kan safe zuwa 12 ya yi littattafan ga duka, wanga littafi duka wannan jahilci ya yi wannan. To alhamdulillah, tasawuf hanya ne na ilimi, dan wana muridi ka tashi ka nemi ilimi. Ya kai matsayi wuri dukon shi da sunna, kitabu wa sunna, yana cewa wasana ilahi nafsi yadda la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Yace ni Allah ya riga ya kiyaye ni zuciya ni Ibrahim Yas rana ɗaya baka gan na karkata zuwa ga abin da shari'a bai yarda da shi ba. Sai kuma yayi wasilci zuwa ga mukaddimai da muridai duka baki ɗaya, wasilci mashuhura, yana cewa wa inni sha'ani kama alimtum man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk tariqi fil aqwal wal af'al بامتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن والتعطش والتشوق إلى الوصول إلى مرضاة الله ورسوله. أما من ينتسب إلينا ويرتكب شيئا من مخالفة الشريعة المطهرة الشريفة باقتحام المحرمات وترك المأمورات، فأشهد الله وأشهدكم أني بريء منه. اللهم إني بريء إليك مما صنع هؤلاء. Ya cika da falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim wa tubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Shi yasa dan wa muridai, mu yi ƙoƙari mu tashi mu nemi ilimi. Wannan hanya hanya ne na ilimi. Kai kuma da baka fahimci meye tasawuf ba, ka dai ji shaida da maluman duniya suka yi ma ahlu tasawuf. Tasawuf abu ne mai kyau, imma kai ma ka shiga cikin tasawuf ka rabanta da shi, ko kuma ka kame halshinka ga barin zagin tasawuf da sufaye. Domin me? Luhumul auliya'i masmumun, faman lam yarda falyujarrib. Naman fa waliyan Allah guba ne, in ka ci naman su Allah ba zai barka ba, in kuma baka yadda ba ka jarraba. Shi yasa har mutum ma zai kai masayi har ya ce wai nan shekara 5 ba za a samu tasawuf ba. A'a, me shi yana ba da labarin mutuwansa ne, bi ma'ana ba zai kai shekara 5 ba. Kuma sai mu sa ido mu gani da shi da tasawuf nan zuwa shekara 5 wa za gani a duniya. Haza wa billahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.